Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'du, ya 'yan uwa masu kallon wannan shiri da za mu gabatar a yau wanda ya shafi halaccin maulidi ko farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma halaccin tawassuli da shi sallallahu alaihi wasallam da zatinsa da kuma halaccin tabarruki da asarinsa, wato gurabansa wanda suka yi saura, da kuma na bayan Allah salihai. Maulidi kamar inda muka sani ba wani abu ba ne ba sai zama a tunatar da al'umma annabi Muhammad abin da ya kama da haihuwarsa da abubuwan da suka faru a cikin rayuwarsa da halayensa na gari da ɗabi'unsa da haƙurinsa da mu'amalarsa da kuma ɗabi'arsa gabaki ɗaya, wanda Allah ya gaya mana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kana kan ta'ada mai girma mai alkhairi. Wannan shine maulidi. Saboda haka mutane al'ummar musulunci na duniya a yau sun rabu kaso biyu. 90% suna cewa maulidi halak ne amma kasancewarsa bid'a mai kyau. 10% suna cewa wannan bid'a ce muharrama a cikin malaman duniya. Amma ya kamata mu san cewa manzo sallallahu alaihi wasallam bai magana ta cewa a yi maulidi ko kar a yi maulidi ba. Kuma a ƙa'idar da Allah ya saka mana a cikin Ƙur'ani, wanda shine wato kundin wannan addini, Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kada ku ce wannan abin halak ne, wannan abin haram ne, idan ba ku da aya ta Qur'ani. Idan kuka yi haka kun yi wa Allah ƙarya. Yanzu kamar idan mutum ya ce maka zina haram ce, zai ce maka Allah ya ce wala taqrabu zina. Idan mutum ya ce maka riba haram ce, Allah zai ce maka Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takulu riba. Duk abin da mutum zai gaya maka Allah ya haramta, ya kamata ya kawo maka inda Allah ko annabi ya ce ka ai. Saboda haka wanda ya ce maka maulidi haram ne, kana buƙatar ka ce ina inda Allah ya ce ka ai maulidi. Idan bai kawo maka aya ba, bai kawo maka hadisi ba, to wannan fahimtarsa ce ya ciro a cikin wani abu da ya dogara shi na addini. Saboda haka sai wannan fahimta ta samu auna ta magana ta yi daidai ko ba ta daidai ba. To wannan shine ginin zancen. Wanda suka ce maulidi bid'a ce muharrama sun kafa dalilansu da abubuwa kamar guda uku zuwa huɗu biyar. Na farko suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan maulidin ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Saboda wannan dalilai suna nuna cewa abin nan ba daidai ba ne addini, duk abin da manzon Allah bai yi shi ba. To amma idan muka duba tarihin musulunci da abubuwan da suka faru, akwai abubuwa da yawa wanda duniya ta karɓe su gabaki ɗaya na addini wanda manzon Allah bai ba, sahabbai ba su ba, kuma mu muna yi, su ma suna yi. Yanzu misali ka ɗauki sallar tahajjudi da ake goman ƙarshe na Ramadan, bayan an yi tarawih a zo a taru a yi tahajjudi ƙarfe 12 dare, wanda aka keɓanta da jam'i a cikin goman ƙarshe. A fahimci wannan zance ba ina maganar sallar tarawih ba. Tarawih manzon Allah ya fito ya yi ɗaya biyu, sai na Umar kuma ya zo ya haɗa mutane aka ci gaba da yin sallar tarawih. Amma tahajjudi goman ƙarshe ƙarfe 12 da ake bayan an gama tarawih, wannan bid'a ce mai girma a addini, saboda manzon Allah bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, ƴaƴan tabi'ai ba su yi ta ba. Ba ta fi shekara 50 ko 70 da fara ta a duniya ba. Duk mai ilimi ya san haka. Ka je ka duba maganganun malamai, za ka ga sayyidina Umaru ya tara mutane akan sallar tarawih, yana cewa ni'matul bid'atu hadhi, yake cewa madalla da wannan bid'a, amma bai tara mutane an yi sallar tahajjudi ba. Tahajjudi kowa a gidansa yake yi shi kadai, shine tsayuwar dare a cikin watan Ramadan goman ƙarshe. Su abin da suke na jam'i tarawih suke daga farkon Ramadan har ƙarshe. To me yasa duniya ta karɓi sallar tahajjudi ɗin nan? Kowa yake yin ta, Makka da Madina da Suriya da Iraq da Maghrib da ko ina a duniya an karɓi wannan bid'a, an yi shiru kuma. Saboda me? Saboda aiki ce na alkhairi. Dama Allah ya gina mana wata ƙa'ida a Qur'ani, yana cewa waf'alul khaira, ku aikata ayyuka na alkhairi. Duk abin da ka san zaka yi shi na alkhairi wanda ba a fita kai daga cikin da'irar musulunci ba, wannan an kai shi yana da lada. Shi yasa a irin wannan aka zo aka fara musabaka Qur'ani. Manzo Allah bai musabaka ya tara mutane ce ku zo ku musabaka Qur'ani ba, amma saboda mun ga musabaka zai kwadatar da yara su ƙara son Qur'ani, su ƙara ƙoƙari gurin hadda Qur'ani, sai aka ce a zo a rinka haɗa mutane ana yin musabaka ta Qur'ani. Amma aka ce manzon Allah yayi wannan, manzon Allah bai ba. Hasali ma manzon Allah ya kwadaitar da mu akan falalar ahalin Qur'ani, yake cewa ahalin Qur'ani su ne Ahalin Allah a bayan ƙasa. Yake kuma gaya mana cewa gwanin Qur'ani, almahiru bil Qur'ani ma as-safaratil kiramil barara, wannan hadisin Muslim ya fitar da shi, cewa gwani na Qur'ani yana tare da mala'iku da suke tare da shi kowane lokaci. Yake cewa idan za a yi sallah, wanda ya fi karatun Qur'ani ya shige gaba ya limanci, amma bai taɓa cewa a zo a yi musabaka ta tserere na cikin karatun Qur'ani a fitar waye fi da kowa karatun Qur'ani, duk da wannan kwaɗaitawar dai. To kaga malamai ne suka ga amfanin abin har suka zo suka ce a yi musabaka saboda kwaɗaitar da mutane zuwa ayyuka na alkhairi. A cikin dai wannan ƙoƙarin tabbatar da ayyuka na alkhairi wanda Allah ya ba mu ƙa'ida cewa duk abubuwa na alkhairi mu gaggauta, wani abu ma za ka tarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi linzami a kai, amma sai ka ga saboda kwaɗayin alkhairi sahabbai sun zo sun ƙara ayyuka na lada, tunda ba farilla ba ne. Farilla ba wanda ya sai ƙara komai akan ta, amma na filoli ba su da iyaka addini, tunda Allah ya ce fastabiqul khairat, ku nika tsere irin ayyuka na alkhairi, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku nika gaggawa zuwa ayyukan alkhairi. Shine nake cewa akwai ayyukan ma da manzon Allah ya linzami amma sahabbai suka dora. Misali, manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi cewa man khatama duna salasin lam yafqa, duk wanda ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 bai samu fiqihu ko tadabburin wannan karatun ba. Saboda haka wannan hadisin in ka kalle shi a fili za ga manzon Allah ya yi hani ne akan saukar Qur'ani ƙasa da kwana 3, amma sai ya kasance saboda kuɗin lada, kuɗin alkhairi, sai ya kasance sahabbai suna sauke Qur'ani a kwana ɗaya, kamar Sayyidina Usman. Ruwayoyi sun zo da yawa yana saukar Qur'ani a cikin shafa'i da wuturi. Akwai sahabban ma, Imamu Shafi'i ba a cikin tabi'ai da tabi'u tabi'in, akwai wanda aka samu suna saukar Qur'ani biyu a cikin duk kwana ɗaya suna sauka biyu ta Qur'ani, musamman a cikin watan Ramadan, Imamu Shafi'i. To da malamai na baya suka zo suka duba, suka ɗauko wancan hadisi na manzon Allah yanda ya yi linzami akan kada a soke Qur'ani ƙasa da kwana 3, suka ga ayyukan sahabbai da tabi'ai da suke yawan karanta Qur'ani har soke, sai suka ce me mafita? Sai suka ce ai wannan sahabban da tabi'ai sun duba wannan ƙa'ida cewa Allah ya ce ku gaggauta yin ayyuka na alkhairi, shi yasa suke yin wannan abin. Kamar wanda kuma suka ba wannan zancen kariya irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi cewa yake yi kamar mutum ne sadaka da wani katon dunkule na gwal da kuma wanda ya sadaka da kamar buhu na azurfa. Ka san gwal ya fi azurfa daraja. To wannan shine kamar wanda ya sauka a hankali. Wanda kuma ya sauka ƙwarni a gudu ya sauke a rana ɗaya, shi kamar wanda ya sadaka da buhu ne na azurfa. Dukkan su ayyukan alkhairi suka yi, kuma dukkanin suna da lada, tun da Allah bai saka mana iyaka a cikin ayyuka na alkhairi da za mu ba, daidai ƙoƙarinka daidai abin da zaka samu. Haka nan akwai wani azumi da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, waɗansu sahabbai suka rinka yi, ana kiran azumin alwisal. Alwisal shine kai azumi tun da safe har dare yayi, lokacin shan ruwa sai ka ki shan ruwa, ka zarce azumin dare, gari ya waye baka yi sauro ka ƙara ɗaurewa, kai kwana 3 kana azumi ba cin abinci. Sai manzon Allah ya ce na hana ku ku rinka yin wannan azumi na Wisal, me yasa kuke? Sai suka ce ya Rasulullah, ai mun ga kai ma kana Wisal din, shi yasa muke yi. Yace to ai ni da ku ba ɗaya ba ne, ana lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne, ni ina kwana a gurin Ubangiji na, shi yake ci da ni, shi yake shayar da ni, saboda haka ku daina Wisal. Daga baya bayan manzon Allah ya fati, an rawaito sahabbai da yawa sun cika da yin wannan Wisal, saboda ko sun fahimci manzon Allah hanin da yayi ba hani ba ne ba jazimi na hani sosai, ko kuma aikin alkhairi ne wanda ba farilla ba, shi yasa suka rinka yi. To saboda haka malamai shi ma suka ba su uzuri akan wannan abu. To maulidi yana faɗowa cikin ayyuka na alkhairi wanda muka yi, kamar yadda muka kirkiri musabaka, manzon Allah bai ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, ko ba wanda ya ce bid'a ce saboda an ga amfanin ta yarin jayi sharrin ta. Kamar yadda muka kirkiri tahajjudi, sallar dare a goman ƙarshe ta Ramadan a cikin jam'i, wanda sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, muka tabbatar da shi saboda mun ga alkhairi. To maulidi shi ma mun tabbatar da shi ne saboda ganin cewa ana faɗar falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihin rayuwarsa. Kuma malamai sun ce Allah subhanahu wataala shi ya fara kwaɗaitar da mutane akan maulidi, saboda Allah ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani cewa kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak, muna baka labarin annabawa ɗaya bayan ɗaya dan mu ƙara tabbatar maka da zuciyarka. To kaga Allah shi ya fara nuna mana cewa a zauna a faɗi labarin mutanen farko na annabawa, kamar inda yau manzon Allah abu ne da yake wato sa zuciyar mu ta ƙara tabbata da imani. Wannan shine kamar maulidi. Kuma maulidi yana da asali a cikin addini. Ko manzon Allah bai ce ai maulidi ba, amma yi mana ishara da abin da yake maulidi, tunda an rawaito a cikin hadisi sahihi cewa manzon Allah ya ce yana azumi ranar Alhamis da ranar Litinin a kowane sati. Kuma za ga mutane da yawa bayan Allah salihai da salaf da Ahlus sunna da sufaye, kamar duka Ahlus sunna ne gabaki ɗaya, yawancin mu muna azumi Litinin da Alhamis. Aka tambaye manzon Allah me yasa kake azumi ranar Litinin da Alhamis? Sai ce ranar Alhamis saboda ana ɗaga aikin bayi zuwa ga Allah subhanahu wataala, amma azumi na ranar Litinin saboda a ranar aka haife ni.
To kaga wannan fa dalili ne mai muhimmanci cewa manzon Allah shi ma ya keɓance ta ibada ta farin ciki akan ranar da aka haife shi, ba Rabiul Awwal ba, duk sati yana yin azumi. Kuma duk wanda yake azumi ran Litinin, in ka tambaye shi me yasa kake yi, zai gaya maka dan na ga manzon Allah yana sunna ce. Shi kuma manzon Allah an tambaye shi me yasa kake, ya ce saboda a ranar aka haife ni. To kaga farin ciki da keɓe wani abu lokacin haifar manzon Allah yana da usuli a cikin addini. Saboda haka bai zama ma laysa minhu ba, saboda manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin addinin wanda baya cikin sa, abin nan abin korewa ne, mardud ne. To amma shi wannan maulidi ai yana da asali addini, tun daga manzon Allah ya saka mai foundation, ya ce yana azumi ranar Litinin saboda farin cikin haihuwarsa. So aka wannan shimfiɗa ce, ginshiƙi ne da yake nuna maka maulidi yana minhu ne, ba ma laisa minhu ba ne ba, yana da ginshiƙi a cikin addini. Sannan a cikin abubuwan da malamai suka taho, wanda ya fi rawwajawa a cikin malaman duniya ya ce maulidi haramun ne, bid'a ne, babu malamin da ya rawaja zancen nan kamar Ibn Taymiyya, Allah ya mai rahama. Ya ɗaya daga cikin malaman da suka rawaje a duniya cewa maulidi bid'a ce muharrama. Amma shi kansa a cikin littafinsa Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim ya faɗa cewa duk wanda ya maulidi yana da lada. Ladan da yake da shi ba wai ladan maulidin ba na bid'a da yayi, yana da lada ya nuna cewa yana son manzon Allah. Cewa son manzon Allah da ya nuna shi yasa aka bashi lada, ba ladan maulidin ba. To a nan ne fa akwai istidraki, tunda an ce likulli jawadin kabwa wa likulli alimin hafwa. Kowane malami za a iya ɗaukan wani abu a cikin zancensa, kowane doki zai iya tuntuɓe. Ya za a cikin ibada ɗaya a ce aiki ne guda ɗaya na ibada in kai shi za ka samu lada ko amma aikin kuma bid'a ne, haramun ne? Zai yiwu a ce aiki rabinsa lada rabinsa kuma zunubi? Kaga akwai ban mamaki a cikin wannan zancen. Ko dai aikin dukansa ya zama haramun ne, Allah bai karɓa ba, ko kuma aiki dukansa ya zama lada ne. Saboda Allah ya ce, manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisi sai cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa ba sai mai tsarki. Saboda haka wannan ishara ce da take nuna mana shi kansa malamin bai shaddada ba kenan, kamar yadda mutane yan baya suka shaddada akan maulidi. Ya ce duk wanda ya maulidi Allah zai bashi lada saboda ladan kyakkyawan niyyarsa ta san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna a cikin wannan maulidi. Saboda haka abu na da gaba da wannan a cikin maulidi, a cikin hujjojin da malamai masu ilimi suka bayar, shine cewa kowane aiki na ibada wanda manzon Allah bai yi shi ba, muna duba asalinsa ne, wato ginshiƙinsa a cikin addini. Idan ginshiƙinsa ya tabbata, to abin da ya biyo kan ginshiƙin mai kyau ne. Kamar foundation, idan foundation ya zama mai kyau, harsashi mai kyau, ginin da aka ɗora aka zai zama mai kyau. Idan harsashi ya zama mummuna, to a ginin da aka ɗora zai zama mummuna. Misali, yanzu Allah ya ce mu girmama Qur'ani. A cikin girmama Qur'ani ne ta kai ta kawo an zo an Qur'ani ɗigo-ɗigo, an masa wasali, ake masa Qur'ani kala-kala, kaga wani wasalin ja, wani bulu, wani fari, aka yi Qur'ani gafaka, kai har ta kai ta kawo ma akwai wanda suke rubuta Qur'ani a rinka shafa mai gwal. Akwai Qur'ani mai gwal, akwai mai azurfa, ado kala-kala wanda kowa ya riga ya sani. To me hukuncin ɗiga wa Qur'ani gwal? Manzo Allah bai ɗiga mai ba, sahabbai ba su ɗiga mai, tabi'ai ba su ɗiga masa ba. Musamman ma lokacin da yake nuna maka addini akwai bid'a mai kyau gurin tara Qur'ani. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya samu Sayyidina Abubakar cewa ya kamata mu tara Qur'ani, Sayyidina Abubakar cewa ba zan yi wannan aiki ba saboda manzon Allah bai ba. Me Sayyidina Umar yake cewa? Lakinnahu khair. Yace ya shugaban mu, amma abin alkhairi ne, ba sharri ba ne ga musulunci mu haɗa Qur'anin nan, saboda an kashe wato mahaddatan Qur'ani da yawa. Idan muka bar shi ba taimakon musulunci muka yi ba, duk da yake annabi bai ba, idan muka yi zai zama alkhairi. Sayyidina Abubakar ya ce Sayyidina Umar ya ce wato shafata yana shafata yana bi na a hankali har Allah ya buɗe kirjina ne da cewa wannan abu da muka kawo na haɗa Qur'ani ba bid'a bace mara kyau, bid'a ce mai alkhairi. To saboda haka abin da ya biyo baya na tara Qur'ani da adon Qur'ani da wasalinsa da yi mai ɗigo da ɗiga Qur'ani wato gwal da azurfa, duk wannan yana ɗaya daga cikin farkon Allah ya ce mu girmama Qur'ani, shi yasa waɗannan suka biyo. Kamar Ka'aba, Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama wata shari'ar, wata alama ta addini kamar su Ka'aba, duk abin addini Allah ya ce kana da lada. Manzo Allah bai taɓa yi Ka'aba riga ba, amma saboda Allah ya ce mun girmama sha'ira ta Allah, shi yasa aka zo aka yi Ka'aba riga. Duk shekara ake canja mata riga, ake bulbula mata wato turare, ake rubutu kala kala a jiki, har ya kasance an ware gurin ɗinka masa riga ma wanda annabi bai ba, sahabbai bai ba, tabi'ai ba su ba. Amma ka'idar da Allah ya ce mu girmama Ka'aba, shi yasa waɗannan abin suka biyo baya. Misali, Allah ya ce mu girmama manzon Allah.
Yace li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, dan ku imani Allah da annabinsa kuma ku taimaki manzon Allah, wa tuwaqqiruhu, kuma ku girmama shi sallallahu alaihi wasallam. To a cikin girmama manzon Allah ne fa muke maulidi. Kamar yadda muka yi Ka'aba riga saboda Allah ya ce mu girmama ta, kamar yadda muka zo muka Qur'ani wasali muka yi mai dugo har muka diga mai gol saboda Allah ya ce mu girmama. To a cikin girmama manzon Allah ne muka zo muke maulidi. Kuma da gaske ne manzon Allah bai ce ai maulidi ba, amma kamar yadda muka faɗa akwai abubuwa da yawa da suke na addini wanda ba a yi musu, ba su da asali a addini. Kuma manzon Allah ya faɗi wani hadisi wanda ni kullum gaskiya da shi nake auna aikin wato musulmai na duniya na yau. Manzon Allah ya cewa a al'umma ta ba ta haɗu akan kuskure, yadullahi ma'al jama'a wa man shadda shadda fin nar. Cewa al'umma ta mafi yawan al'umma na ba zai yi su taru akan kuskure ba. Yace duk inda kaga dunkulen musulmai mafi yawa sun haɗu, to a nan alheri take, saboda Allah yana tare da su. Duk wanda ya fita daga cikin abin da wajen 90 na 100 daga cikin musulmai suke ya ware shi kaɗai, ce to wannan ya ware kansa zuwa wuta. Yanzu mu ɗauki maulidin nan. Yanzu kowace ƙasa da take da musulmai mafi yawa ko musulmai zalla a duniyar musulunci gabaki ɗaya, za ka tarar da gwamnatin da malaman garin masu fatawa da masu ilimin garin sun yadda maulidi bid'a ce hasana, banda ƙasar Saudiya da ƙasar Qatar. Ka duba ƙasashen da suka kewaye Saudiya, Kuwait tana maulidi tana ba da hutu ranar maulidi. Bahrain maƙociyar Saudiya ce tana maulidi tana ba da hutun maulidi. Dubai su ne Imarat suna maulidi suna ba da hutun maulidi. Ɗaya ƙasar da take gefen Saudiya, Oman, tana maulidi tana ba da maulidi. Misra zance ɗaya ne, Sudan zance ɗaya ne, Libya zance ɗaya ne, Jazair zance ɗaya ne, Tunis zance ɗaya ne, Maghrib zance ɗaya ne, Ethiopia, Eritrea, duk wata Syria ko Suriya, Palestine, Lebanon, duk wata ƙasa da ka sani ta musulmai, musulmai suna mulki, malaman su musulmai suna maulidi suna ba da hutun maulidi. Ya za a ce ƙasa a cikin 100 98 Allah bai fahimtar da su cewa maulidi haramun ba ne ba sai ƙasa guda biyu? Anya ko wannan ƙasashe guda biyu ba su ware ba a cikin abin da manzo Allah ya faɗa cewa duk inda musulmai suka haɗu wanda ya ware ya ware kansa. To wannan abin aunawa ne. Shi yasa nake ganin kamar akwai abin da ya kama da siyasa a cikin wato addinin nan. To saboda haka an samu saɓani tsakanin masu sahabbai wanda siyasa ta shiga ciki. Tunda Sayyidina Ali shine khalifa na huɗu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da aka mika mulki a gurinsa daga hannun Sayyidina Usman. Kuma da ƙarshe ba waɗansu Hassan, amma tun Sayyidina Ali yana mulki Sayyidina Muawiya bai sallama ba saboda waɗansu dalilai da suka shafi wato jinin Sayyidina Usman, abu kamar siyasa ta shiga ciki. Har Allah ya sa Sayyidina Ali Abdurrahman bin Muljam ya kashe shi, mulki kuma hannun Sayyidina Hassan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Da ƙarshe Hassan, manzo Allah ya ba mu labari cewa tun yana yaro ce innabi hadha sayyidun, cewa wannan dan nawa sayyidi shugaba ne, Allah zai tsira da al'umma musulmai daga yaƙin da suke ciki da shi. Kuma ya tabbata da ya girma Hassan ya ce ni ba zan yaƙi ba, amma ga mulki Sayyidina Muawiya ba na so. Sayyidina Muawiya ya karɓi mulki. To bayan Sayyidina Muawiya ya bar mulki, akwai masu shige gona da iri, masu rawar kafa, malamai masu kwaɗayi, masu neman shiga gwamnati. In suka hau kan mumbari sai su rinka zagin Sayyidina Ali suna ɓata shi. Ba da irin Sayyidina Muawiya ba ne ba. Sarakuna wanda suka biyo ba suke jin daɗin wannan abin. To kaga siyasa ce ta shigo ake ɓata Sayyidina Ali, kamar da inda siyasa suke na yau. Zaka tara idan wannan ta gama wannan ya karɓa ya rinka ɓata shi, idan wannan ma ya karɓi mulki ya kada wancan ya rinka cewa duk laifin ƙasar nan wannan shine haɗa mana. To haka shi ma ya zama a wancan lokacin. To shi ma maulidi fa gaskiya matsalar da aka samu kenan. Me yasa duk duniya sai Saudiya da Qatar ne ba sa maulidi? Saboda sharifai da sufaye Ahlul Bait su ne suke mulkin Saudiya. Aka zo aka karɓi mulkin nan a gurin su aka kafa gwamnati, sai aka duk abin da yake hannun su dole ya kasance an abin nan. Kuma alhamdulillah ni abin da nake godiya, yanzu Saudiya kan siya waye. Yanzu akwai shugaban Rabitatul Alam al-Islami Sheikh Abdulkarim Al-Isa, shine shugaban malaman Saudiya na ƙasar waje na duniya. Mun je Maulidi, Halifa ya tura mu Mauritania. Wannan malamin Arabiya da ita take ɗaukan nauyin maulidin da ake a Mauritania. Sau aka Saudiya sun daina rigima da maulidi, sun gane. Sau aka mutanen mu ne nan suke cin duhu wanda ba su san maslaha ba, ba su san lokacin abu ya shiga ya ajiye shi ba, a fahimci juna suke ta rigima. Amma ka je ka bincika Mauritania, kai googling a internet in baka kana shakka, in ka san wani a Mauritania ka biya buga masa, duk shekara ana maulidi a Mauritania mai muhimmanci. Sheikh Abdulkarim Al-Isa shugaban Rabitatul Alam Al-Islami wanda gwamnatin Saudiya take ɗaukar nauyi, shine kuma shugaban headquarters a Saudiya, shi yake ɗaukar nauyin wannan maulidi. Mun je, ina da bidiyon, ina da kaset ɗin, ina da maganarsa, ina da 'yan Saudiya sun zo taron nan, amma mutanen mahayin suna cikin duhu, ba su gane yadda aka sa gaba ba. Izinin gwamnatin Saudiya da izinin malaman Saudiya Shi yake fita daga Saudiya ya je ya ɗauki nauyin wannan. Duk wanda yake shakka wannan ya zo, ni zan nuna masa bidiyo da rubutu da inda muka yi hoto da Sheikh Abdulkarim. Har yanzu kuma ba a cire shi ba, kuma ina san wannan shekarar dai ba mu je ba, ya ji ya kaddamar da wannan abin. Saboda haka gaskiya wannan abu ne na maslaha. Su Saudiya tuni suka shige wannan gurin, amma mu nan mutanen mu suna cikin duhu, suna ta shirme. So haka wannan zance ne, fact ne, ba wai gaibu ba ne, ba wai zance nake gaya maka da ka ba, abu ne da ya faru a rubuce a littafi, abu ne kuma wanda mu mun gani da idonmu, kuma ina gaya maka abin da ni ma na yi ta'ayushin sa, na gan shi, na gani da idona. Saboda haka gaskiya zancen siyasa ta shige, a ƙyale mutane, a saka mutane mara, a yi Maulidin Manzon Allah. In dai maulidin ba za a haɗa maza da mata ba, ba za a zo a yi abin da addini ya hana ba, ba za a zo a rinka faɗar abin da ba su dace ba na shige gona da iri, ba za a zo a rinka cewa ko manzon Allah ya ce ka ai maulidi ba sai mun yi. Wannan jahilci ne, haramun ne. Mutum ka zo ka nuna ba manzon Allah kake bi ba kenan, san zuciya kake bi ko shaidan ne shugabanka. Abin da manzon Allah ya ce kai ai yawanci ya kare. In san sa kake dole ka tsaya abin da yake so. In kana bin sallallahu alaihi wasallam dole ka bi dogarsa, ka ba abin kinsa. Amma kuma bai kamata a rinka shigo da saboda wato siyasa ya kasance kana kin maulidi har ta kai ka haɗarin da zaka faɗa cikin haɗari, wato ya kasance kana sukar abin da ba daidai ba ne, kana cewa kuma doka Allah ce, bayan ba doka Allah bace ba. Da ka bin maulidi cewa matsala ce ta fahimta, ni abin na fahimta ba zan yi maulidi ba saboda kaza. Kuma dama haka yake a cikin malamai da yawa an samu saɓani malaman farko, amma ni ga fahimta ta, kai ga fahimta, amma tunda bani da ayar Qur'ani, bani da hadisi na manzon Allah, na ciro abin na fahimta ne, na ce manzon Allah bi ba. Kai kuma kana ganin ko da manzon Allah bi ga masala, sai ka tsaya inda haddi ka ce abin na fahimta kenan. Amma kai kuma abin da saboda dukkan ku ba wanda yake da lasin a gurin Allah cewa abin da ka faɗa shine ƙarshe, kuma kowa zai iya yin kuskure. To saboda haka malamai su ɗauka wannan rigima abin ba na rigima ba ne ba. Duk kuma ibada da ake, ko sallah ko azumi ko zakka, aka cakuɗa ta da abin da yake haramun, zai iya zama shi ma kuskure. Dan masallaci in ka haɗa maza da mata, sallah ta zama kuskure. Azumi idan ka zo kai abin da ba daidai ba ya zama kuskure. Saka maulidi idan ka zo ka haɗa maza da mata suna zaune a kai abubuwan da ba su kamata ba, shi ma zai iya zama kuskure. Da fatan muna addu'a Allah ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu damar binta, ya nuna mana ƙarya ya kuma ba mu damar gudunta. Allah ya sa kuma ayyukanmu su zama na gaskiya, na neman yardarsa. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وينظر لحظا وهو للعرض غالبا، يسوق سحابا والملائك تتبعه.